Na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun zafafa hare-hare a Zamfara da Kebbi cikin ƙarshen mako, wanda ya kai ga kisan gwamman mutane. Binciken tawagar masana kimiyya ya gano wata daɗaɗɗiyar dabba da ta yi rayuwa miliyoyin shekaru da suka shuɗe a Jamhuriyar Nijar. Sumaman sojin Mexico ya kai ga kisan wani ƙasar gwamnan ɗan safarar ƙwayoyi da manyan ƙasashe ke nema ruwa a jallo. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, 'yan bindiga a jihar Zamfara sun zafafa hare-hare a yankunan jihar da dama a yayin da ake makon farko na fara azumin watan Ramadana. Na baya-bayan nan shine harin da ya faru a Dutsen Dan Ajiya na ƙaramar hukumar Anka, wanda rahotanni suka ce sama da mutane 30 sun rasa rayukansu. Wannan na zuwa bayan kashi da wato mutane akalla 50 a Tungan Dutse. Ga abin da wani mazaunin yankin ya shaidawa wakilin mu Faruk Muhammad Yabo.
To, mu yankin mu ma Faruku ya daɗe abin yana ta kamari, amma dai abin da ke faruwa baya bayan nan, akwai al'ummar garin Ɗan Jibga wacce an kulle su saboda ba a yin esku zuwa a hita a zo Gusau kusan wata 2. Sojojin garin za su yi esku, ana kan haya sai mota sojoji ta taka nakiya. Sauran mutane sun wace, sannan suka je suka ƙona wasu motoci tare da kwashe kayansu. A gen kuma a ranar Laraban nan wani ƙauye kusa ga Ɗan Jibga Keta wacce dutsa ta taya nake maka magana. Akan batur ɗin waya ne wani ɓarawo ya kawo caji, to batur ɗin ɓacewa ya koko ba a gan shi ba dai. Sai mai shago ce wani ɓarawo ya anshi batur ɗin, don zuwa ɗaya suka ce ba na kaza, to kan wannan batur ɗin sai ya halbe mai cajin. Su ko mutanen gari suka rufa mashi da ɗan uwan shi suka kashe shi, dan uwan shi ya tsere, sai da suka kashe sama da mutum 10 garin tsakanin kwaran ganowar Ketawar Ɗan Jibgawa Bilbiwa, duk yankin Tsafe ta Yamma ne, kuma suna ɗaya daga cikin yankunan da aka dakatar ma 'yan majalisun nan da aka dakatar jihar Zamfara.
Wani mazaunin jihar Zamfara a Najeriya. To a wani yanayi da matsalolin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya, 'yan bindiga sun buƙaci malamai su biya harajin naira miliyan 100 gabanin samun damar yin wa'azi a wani yanki na jihar Kebbi. Al'umma sun shiga tashin hankali a garin Utono na ƙaramar hukumar Ngaski da ke jihar ta Kebbi, guda cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, bayan samun umarnin biyan wannan kuɗi gabanin gudanar da wa'azi ko kuma tafsiri cikin watan da muke na azumin Ramadana. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigan sun aika da wasiƙa ga shugabannin gargajiya na yankin har ma da malumai da ke gudanar da wa'azi, inda suka nema a biya su tsabar kuɗin har naira miliyan 100. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin runduna ta musamman mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin ƙasar, wato Fansar Yamma, sun sanar da nasarar kashe tarin 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Kebbi daidai lokacin da 'yan ta'addan suka nufaci kai wani hari a jihar. Masanin tsaro Zagazula Makama da ke sanar da wannan nasara ta dakarun sojin Najeriya ya ce tun da farko 'yan ta'addan sun ɗauki azamar kai hari wata kasuwar ƙauye ce a safiyar jiya Lahadi da ke garin Daɗin Kowa a jihar ta Kebbi, amma kuma sojin Najeriya suka yi musu tara-tara tare da kashe da dama daga cikinsu. Wata tawagar ƙwararru a ɓangaren kimiyya ta yi nasarar gano ƙasusuwan halittar dinosaur a Jamhuriyar Nijar da aka bayyana nau'inta da Spinosaurus mirabilis, guda cikin halittun da suka ɓace a ban ƙasa, wadda kuma aka yi ittifaƙin ta yi rayuwa shekaru miliyan 95 da suka gabata. Ga Kabir Muhammad Dan Bauchi ɗauke da ƙarin bayani.
Tun daga fari a shekarar 2019 ne aka faro wannan bincike don laluben sassan halittun da suka ɓace a ban ƙasa miliyoyin shekaru da suka shuɗe, inda tawagar ƙwararru a fannin kimiyya na Amurka suka fara wannan aiki a Saharar arewacin Teka na Jamhuriyar Nijar, amma aka dakatar da aikin wanda aka dawo da shi a shekarar 2022 ƙarƙashin jagorancin ƙwararre a fannin gano halittu na Jami'ar Chicago Paul Sereno, farfesan kimiyya. Tuni aka wallafa nasarar binciken a mujallar kimiyya ta Amurkan, wanda bayanai ke cewa an shafe watanni 3 ana aikin gabanin tabbatar da sakamakon a baya-bayan nan. Bayanan da masanan suka bayar game da wannan halitta sun ce tana da tsayin da ya kai kusan mita 12, kwatankwacin Ƙafa 40 yayin da nauyinta ya kai ton 5 zuwa 7. Buba Adamu da ke cikin tawagar da ta gudanar da aikin binciken daga ofishin binciken halittu da kayayyakin tarihi na Birnin Yamai ya ce wannan shine halitta mafi girma da suka taɓa ganowa a tarihi.
To asusun bada Lamuni na IMF ya amince da baiwa gwamnatin jamhuriyar Nijar tallafin da ya kai dala miliyan 91, daidai da sifa biliyan 50, ƙarƙashin shirin yaƙi da ɗumamar yanayi. A cewar IMF, ya cimma yarjejeniya da mahukuntan na Nijar don karɓar kunshin tallafin a wani yanayi da ya ce ya gano cewa tattalin arzikin ƙasar bai fuskanci gagarumar tangarɗar da aka yi hasashe ba, baya da har yanzu yake a matsayin maki 6.7 cikin 100, duk da tarin ƙalubalen tsaro da tattalin arziki waɗanda suka yi wa ƙasar katutu. Akalla jami'an tsaron Chad huɗu sun game da ajalinsa a arewacin ƙasar, ciki har da shugaban sojin yanki, sakamakon wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu al'ummomi da wani gungun 'yan fashi da makami. A wani yanayi da yankin Somaliland ke ci gaba da neman goyon bayan ƙasashen duniya don tabbatuwar wanzuwarsa a matsayin ƙasa mai cin gashi, yankin wanda Somalia ke ci gaba da kallo a matsayin mallakinta ya yi tayin baiwa Amurka damar haƙar ma'adanai tare da damƙa mata ragamar sansanin sojin da ke yankin. Ahmad Abba ya haɗa mana rahoto.
Tun farko, babban ministan yanki mai kula da harkokin fadar shugaban ƙasa, Kadar Hussein Abdi, ya ayyana cewa a shirye yankin na Somaliland yake ya baiwa Amurka cikakken damar haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Haka zalika za su iya damƙa mata sansanin sojin da suke da shi. A wata zartawa da kamfanin dillancin labaru na AFP, Kadar ya ce sun yi amanar cewa alaƙa da Amurka zai taimaka musu matuƙa a wani yanayi da har kawo yanzu ƙasa ɗaya ce tal, wato Isra'ila, ta amince da halascin yankin na Somaliland. Tun a shekarar 1991 ne yankin na Somaliland ya sanar da ɓallewa daga Somaliya. Tun bayan da Isra'ila ta amince da halarcin yankin a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a watan Janairu, alaƙa ta ƙara tsami tsakanin Somaliya da Somaliland a wani yanayi da Mogadishu ke ci gaba da gargaɗin yankin mai iyaka da gabar teku da ya kaucewa kawo makiya a kusa da ita. Ko a shekaru 2 da suka gabata sai da Habasha ta nemi amfani da gabar ruwan yankin na Somaliland don gudanar da harkokinta, sai dai cikin gaggawa Somaliya ta maka ta gaban kotun duniya tare da ayyana yunkurin nata a matsayin cin dunduniya.
Ta gwamnatin Sudan ta yi kakkausar suka ga shugaba Yoweri Museveni na Uganda baya da ya karɓa bakoncin jagoran mayaƙan RSF Muhammad Hamdan Dagalo a Kampala a ƙoƙarin laliban hanyoyin magance rikicin Khartoum na kusan shekaru 3 wanda ya tagayyara iyalai fiye da miliyan 11 tare da kisan dubban ɗaruruwan fararen hula. Faransa ta musanta jita-jitar da ke cewa dakaranta yanzu haka na cikin Jamhuriyar Congo don taimakawa ƙasar a yaƙin da take da mayaka daban-daban, inda wata sanarwar Paris ta yi ƙarin haske game da zuwan dakarun nata Kinshasa, wanda ta ce wani ɓangare ne na horon ƙasashen Turai da ke baiwa sojojin Congo ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla a 2022. Afghanistan ta yi alawadai da hare-haren da makwabciyar ta Pakistan ta kai mata makarantar addini da kuma gidaje a lardunan Nangarhar da kuma Paktika da ke kan iyakar ƙasashen, wanda rahotanni suka ce ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 80. Ka misali na ɗauke da karin bayani.
A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Afghanistan ta fitar, ta ce harin na Pakistan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma haƙƙin maƙwabtaka. Don haka ta ce nan ba da jimawa ba za ta mai da martani a kai. Nazakat mai shekaru 35 ya ce harin ya yi sanadiyar mutuwan 'ya'yansa da mahaifinsa da sauran iyalansa, baya ga gidansa da ya rushe baki ɗaya. Tuni dai aka gudanar da jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar harin a jiya Lahadi, wacce ta samu halartar ɗimbin mutane. Wannan dai shine hari mafi muni na baya bayan nan da aka kai tsakanin Afghanistan da Pakistan bayan rikicin da suka gwabza a watan Oktoban bara, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 70 daga ɓangarorin biyu. Ita dai Pakistan ta ce ta kai harin ne na kan iyaka kan wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka kai harin ƙunar baƙin wake cikin ƙasar ta.
To sojojin Mexico sun sanar da nasarar kashe wani gawartaccen ɗan safarar ƙwayoyi da ƙasashen duniya ke nema ruwa a jallo, wato Nemesio Oseguera da aka fi sani da El Mencho, wadda ke jagorantar gungun masu safarar ƙwaya ta CGN.
Ko kuma Jalisco New Generation. Ma'aikatar tsaron Mexico ta ce dakarunta sun kai sumami bayan samun bayani kan maɓoyar El Mencho da nufin kama shi, amma kuma sumaman ya juye zuwa ga musayar wuta wanda ya kai ga mutuwar El Mencho da yaran shi guda huɗu.